Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar ta Binta Garba Sale Novels TV. Masu sauraro, a yau ma na zo muku da wani sabon littafi mai suna Kai Ne Gatana na marubuciya Firdaus Sodangi. Idan masu sauraro ba su manta ba, su danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kai Ne Gatana kashi na ɗaya. Yarinya ce matashiyar budurwa wacce ba za ta wuce shekara 14 ba, sanye take da wata kuɗaɗɗiyar atamfa, riga daban zani ma daban. Kanta ɗaure da ɗankwali irin mai santsin nan, duƙun-duƙun take, kayan sun yi bala'in dauɗa. Sai tsami ne ke tashi a jikinta, baƙa ce sosai, tana da tsawo amma ba sosai ba. Kanta ɗauke da botiki da alamar ruwa ta ɗebo, sai sauri take yi ruwan cikin bokitin na zubowa yana jiƙa mata jiki. Sannu da aiki Gwaggo, don uwarki sai yanzu kika ga damar dawowa, tun yaushe kika tafi ɗibo ruwan, kin je kin tsaya yawon iskancin naki shine zaki wani shigo kina min sannu. Ai ke ce da sannu ba ni ba, dan ke ce a gaji. Anya kuwa Kausar kina tsoron yadda ƙasa ƙarshen ki zai zama kuwa, a ce yarinya ƙarama da ke amma kin san ki ringa bin maza. Kai ni Talatu wannan jaraba da yawa take. Wannan wani irin bala'i ne haka kai. Allah ya sawwaƙe maki shegiya munafuka, kallo na kika tsaya kina yi, ba za ki sauke ruwan ba sai kin kwaro min shi a jiki da wannan sanyin iye. Da sauri ta fara ƙoƙarin sauke ruwan a kanta, ai ko nan botikin ya suɓuce ya faɗo ƙasa, dama botikin roba ne. Roba ne, ruwan ya malale a ƙasa cike da masifa Gwaggo ta miƙe ta shaƙe Kausar ta haɗa ta da bango ta shiga jibga sai ka ce tana bugun ƙato. Dan Allah Gwaggo ki yi haƙuri, wallahi ba da gangan na yi ba, faɗowa yayi, ki yi haƙuri. Sai da ta ga jini na fitar mata a hanci da baki sannan ta ƙyale ta, haka nan ta ci gaba da ɗura mata ashar, kuka kawai Kausar ke yi. Fice min daga nan, fice min daga nan gidan. Kar ki sake ki shigo ba tare da sabon botiki na ba, ƴar iska kawai. Haka kawai yarinya kin zame min jaraba, babu dangin iya babu na baba, kullum ina ciki ciyar da ke ina shayar da ke, amma ke kullum burin ki baƙanta min rai ki ringa jawo min asara. To wallahi ba zan ƙara yarda ba, duk sanda kika min asara sai kin biya ni wallahi. Na gaji da adashin da babu kwasa. Za ki fice ko sai na shaƙe ki kin mutu, baƙar banza da wofi kawai wacce ta yi gadon mugun hali. Da gudu Kausar ta fice tana kuka abin gwanin ban tausayi. Tana fita ta ci karo da Malam Mamman maƙocinsu, ya ce subhanallahi Kausar lafiya, me ke faruwa haka na ganki a wannan yanayi? Cikin kuka sosai ta yi masa bayanin abin da ke faruwa, ya ce Aisha, wai me yasa Talatu take irin haka ne? Anya ko Talatu anya? Shige mu je ciki kin ji. Ta girgiza kai ta makure jikin bango. Ya girgiza kai kawai ya shiga kwaɗa sallama. Gwaggo na ji amma Gwaggo na ji amma ta yi shiru ta ƙyale sai da yi sallama wajen sau huɗu sannan ta ga damar amsawa. Ta fito tana sababin waye ne yake ta doka mata sallama haka bai ji ana ta amsawa ba ne. Ta fito ta ga Malam Mamman tsaye ga Kausar rakuɓe. Nan ta ɗaura fuska ta ce lafiya malam da sassafen nan? Ya ce lafiyar ce ta kawo haka. Nan dai ya shiga bata haƙuri akan ta ƙyale Kausar ta shiga cikin gida. Amma sam ta rintsa ido ta bala'i, daga ƙarshe har sai da ya biya ta kuɗin botikin sannan ta haƙura ta bari ta shige a ciki. Malam Mamman na ta Allah wadai da ita a cikin zuciyarsa sannan ya kaɗa kansa ya gaba. A hankali wasu zafafan hawaye suka ci gaba da bin kumatunta tana shishshekar kuka a hankali. Har ta gaji da kukan ta tashi ta share hawayen da ke zuba mata a ido ta dubi cikin ɗakin. Ta nufi cikin ɗakin da duk yayi datti, ga wasu kaya gefe an ajiye sai wari suke yi. Zaune ta kan tabarmar da ita ɗaya ce mallakinta a gidan. Ta dubi fatan jikinta a hankali cikin zuciyarta ta fara magana, yaushe wannan azaba da nake ciki za ta bar ni? Wace irin rayuwa ce nake haka? Shin ni ɗaya ce a duniya da ke shan wahala? Wata zuciyar ke cewa a'a Kausar, ai komai halin da kike ciki, da kika tsinci kanki a ciki, to ki tabbata akwai wanda ya fi ki wahala a cikin shi. Tana cikin wannan tunanin ta ji ana sallama, wanda wannan ba kowa ba ce face ƙawarta mai suna Rahane. Kai tsaye Rahane ta doshi ɗakin da Kausar take ciki. Da sauri Kausar ta miƙe tana faɗin ina zaki haka Rahane, na ga kin sha kwalliya kin yi kyau. Rahane ta washe baki cikin jin daɗin Kausar ta ce ta yi kyau. Ta ce ai birni za mu wuce yanzu ni da Salame da Uwani. Uwani ce ta sama mana gidan da za mu yi aiki ana biyan mu duk wata. Ta ƙara washe baki kamar gonar auduga. Kausar ta zare ido ta ce da gaske Rahane? Dan Allah ku je da ni zan bi ku. Dan Allah. Rahane ta dafe ƙirji ta ce ke Kausar babu ruwana, ai duk wanda ya tafi da ke ya jawo wa kansa bala'i. Don gwaggonki ba kirki gare ta ba kin sani. Kausar ta duƙa ta riƙe ƙafar Rahane ta shiga kuka sosai tana roƙonta don girman Allah Rahane su tafi da ita ba tare da gwaggon ta sani ba.
Rahane ta ja ajiyar zuciya ta ce, to shikenan Kausar, kar ki damu, za mu tafi da ke, amma sai na je na gaya ma Uwani tukun, idan ta yarda kin ji. Sai kai kawai Kausar ta ɗaga mata alamar ta ji. Rahane ta fice abinta, Kausar ta bi bayanta da kallo kawai tana hawaye. Rahane na shiga gidansu babarta ta fara yi mata faɗan dan me za ta je ta daɗe ana jiranta. Nan ta shiga warware masa abin da ke faruwa. Ai ko Uwani ta fara washe baki ta kalli babbar babar Rahane ta ce, to ai mu adadin mu a daɗin mu, kin ga kawai tafiya da ita zan yi, idan an fara biyan ta albashi sai mu rabe shi, tunda dai ai ba tare da sanin gwaggon nata za ta ba, kin ga shikenan mu adadin mu, gara da aka yi haka, ko ya kika ce? Jinjina kai kawai babar Rahane ta ce, to Uwani, ai kin fi ni dabara, ni kam ba ni da ta cewa, yanda kika ce ai haka za a yi. Uwani ta kalli Rahane ta ce, ke maza tashi je ki taho min da ita in ganta, don ni ba ma sanin ta na yi ba. Jiki a sanyaye Rahane ta dubi Uwani ta ce, to ai gwaggon nata na can ta kasa ta tsare a tsakar gidan, ina tsoron in koma ta koro ni, kin san ba ta so ana zuwa wajen Kausar. To kenan baki so a tafi da ita birnin kenan? Cewar Uwani. Da sauri Rahane ta ce, ina so mana Uwani, in kin san aikin sa Kausar ita ce babbar ƙawata, ai kin san Kausar ita ce babbar ƙawata a duk faɗin ƙauyen nan, banda wacce ta fita. Babarta ta dube ta cikin faɗa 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 ta ce mata, to tashi mana ki taho da ita, lokaci na tafiya. Da sauri ta tashi ta fice. Kausar na zaune a ɗakin kamar yanda Rahane ta barta, sai raba ido take ta ga ta inda Rahanen za ta ɓullo. Ai kuwa sai sallamar Rahane ta ji daga tsakar gida. Gwaggo na zaune a tsakar gidan tana ta ƴan waƙoƙinta. A fusace ta kalli Rahane ta ce, wai yau uwar me kuke ƙullawa ne kike ta sintiri a gidan nan tun da safe? Ke ni fa bana son ki ci da iya yi, idan ke baki da aikin yi to ita tana da shi, fice ki ban waje kafin in miƙe in fasa miki kai. Da gudu ta yi hanyar waje. Gwaggo ta ci gaba da faɗa cikin kumfar baki. Can dai da ta yi ta gaji ta ƙwalla ma Kausar kira, ke dan uwarki zo nan in aike ki gidan Lanto, saura kuma daga nan ki tafi neman mazan da kika saba a gaba. Shegiya jarababbiyar yarinya mai fuskar munafukai kawai. Da gudu Kausar ta fito don abin nima ne ya samu dama. Ki ce ma Lanto wai sai yaushe za a haɗa min kuɗin adashi na ne, tun jiya fa ya kamata in kwasa, amma dan iskanci har yau shiru. To ki ce mata na ce haƙuri na ya gama ƙarewa, kuma wallahi kika je kika zauna wallahi sai na yi ƙulun-ƙulun kubura da ke a cikin gidan nan, don wallahi jikinki ne zai gaya maki. Wuce ki bani waje, baƙar banza mai kama da uwarta. Da gudu Kausar ta fice tana murna. Kai tsaye gidan su Rahane ta shiga, dan ta tadda su tsaitsaye sun yi cirko-cirko tamkar marasa gaskiya. Kausar na shigowa Rahane ta hau washe baki, yauwa Uwani, kin ganta nan ta zo. Kausar, ya akai gwaggonki ta barki kika fito? Uwani ta ce, ke Rahane, yanzu dai ba lokacin tsayawa a yi surutu ba ne, don haka mu kama hanya kawai mu tafi don mun so ma mu makara. Nan dai suka yi ma babar Rahane sallama suka tafi da ɗan ƙullin kayan Rahane a ɗan kwali. Kausar wacce take dukun-dukun sai tashin wari take tamkar wacce ta faɗa a kwata. Haƙoran nan nata sun yi jawur da su, ta wani washe su tana jin daɗin yau za ta birni. Ta dubi Rahane ta ce, ke kika ce min har da Salama za mu birnin, to ya ban ganta ba? Ke fa Hanne kin cika ƙarya alƙur'an. Ke dalla can gidansu za mu ɗauko ta. Uwani ta dubi Kausar ta ce, to ke Kausar, bayan gidansu Salami za ki jira mu? Don ba na son ana a san da ke za mu tafi, kar a je a gaya gwaggonki ta ɗaga ma babar Rahane hankali, tunda an ce ita haka halinta yake. Da sauri Kausar ta ce, i ai babu komi Uwani, hakan ma yayi, Allah ya amfana. Haka Kausar ce ta tsayuwa a wajen har zuwa lokacin da su Uwani suka dawo su da Salame. Zuwa lokacin duk ta ƙosa da tsayuwar jiransu a wajen, gani take tamkar wani zai ganta ya je ya faɗa ma gwaggonta ta zo ta tasa ƙeyarta zuwa gida. Sai lokacin da ta hango su sun karyo kwanar inda take sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Cike da ɗoki ta washe jajayen haƙoranta tana faɗin, to Uwani, ai ya kamata mu yi gaba haka nan kar mu yi rana, ko kuwa birnin babu nisa a mota ne? Amma kuma ai daga nan zuwa tasha akwai nisa sosai. Duk wannan tambayoyin da take ta jero wa Uwani ba su riga sun iso inda take ba, amma ta ka rantse da Allah kusa da ita take. Tafiya suke yi suna ta zabga sauri, kowannensu da ɗan ƙullin kayansa bisa kai, ƙafafuwan nan nasu sun yi butu-butu kasancewar tashar na da ɗan tazara da inda suke. A lokacin da suka isa zuwa tashar, mota ɗaya ce jal ta rage bata cika ba, sai dai wajen mutum uku kacal ya rage. Nan Uwani ta dubi Kausar wacce idanuwanta har sun cika tab da hawaye, ta ga samu za ta ga rashi. Kanta ta soma girgizawa da ƙarfi tana faɗin, don Allah Uwani, kar ki ce in koma, don girman Allah. Kwandastan motar ne ya yi saurin cewa, a'a 'yan mata, menene abin kuka? Ga bayan motar nan, ba sai ki shiga ba idan za ki iya, amma fa za ki sha zafi, kuma ga uban lodin kaya. Da sauri Kausar ta ce, wallahi zan iya, me zai hana ni dai in za a tai da ni birni ai babu matsala, ko a saman motar zan iya zama ai. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya. Uwani ta ce, Lallai yarinya, lallai 'yar nan kina ƙaunar zuwa birni. Tafiyar awa 2 ce ta kai su cikin garin Katsina, inda suka dira a sabuwar tasha. Da ƙyar Kausar ta iya ajiye ƙafarta a ƙasa saboda tsabagen tsamin da ya yi. Duk ta yi wani zuru-zuru, sai zare ido take yi sai ka ce wacce ta yi ƙarya. Kallo ɗaya Uwani ta yi mata ta fashe da wani mugun dariya sai ka ce wata gardi. Fuska a yamutse Kausar ta dube ta ce, "Wallahi Uwani, fitsari nake ji kamar zan yi a wando nake ji," ta faɗi tana riƙe zaninta da hannu. Ƙullin kayan da ke bisa kanta Uwani ta karɓa tare da nuna mata wani waje nesa da su, ta ce, "Da kin karya waccan kwanar za ki ga kewaye a wajen." Ta ciro wata yamutsatstsiyar ₦10 ta miƙa mata ta ce, "In kin je sai ki ba su wannan, za su bar ki ki shiga. Mu bari mu jira ki daga nan gefe." Da sauri Kausar ta yi gaba har da ɗan haɗawa da gudunta, don kuwa fitsarin ƙiris ya rage ya fara zubowa. A lokacin da ta fito daga kewayen sai ta ga gaba ɗaya hanyar ya canza mata, kasancewar ya kasu kashi uku. Ta rasa ta wacce ta biyo zuwa wajen, don lokacin da ta zo a ruɗe take, fitsari ya sha mata kai. Nan fa ta shiga ruɗu. A rikice ta dubi dattijon da ke can gefe a zaune ta ce, "Don Allah baba, ta ina na biyo na zo nan?" Wani irin duba ya mata ya ce, "Yarinya, ta yaya zan yi in san ta inda kika biyo?" Ta ce, "Wallahi baba, hanyar ce ta rikice min, na ganta har uku." Ya ce, "To ai duk wacce kika bi a ciki za ta kai ki har cikin tashar, duk ɗaya ne." Ya kau da kansa gefe tamkar ba shi ya yi maganar ba. Jiki a sanyaye Kausar ta dube shi ta ce, "To baba, na gode." Daga haka bata kuma cewa komi ba, ta nufi ɗaya daga cikin kwanar wacce tana tunanin ita ce hanyar da ta biyo. Wai kai Aliyu, sai yaushe za ka yi ma kanka faɗa ne? A ce wai kai ka yi aure amma kullum sai ka zo ka matsa min da zancen abinci, kuma dan tsiya ka ce kai ba za ka ci na 'yan aiki ba sai wanda na girka wa abbanku shi za ka zo ka saki jiki ka cinye. To ka buɗe kunnuwanka ka ji in gaya maka, daga yau sai yau kar ka kuma zuwa ka hau dining table ɗin nan da sunan cin abinci, ka ringa tsayawa can gidanka kana cin na matarka. Ka ji na gaya maka? Abincinsa kawai yake ci cikin natsuwa ba tare da ya ce mata ƙala ba. Inda Sabo ya saba da gorin da mahaifiyar tasa ke masa akan abinci, amma shi kam bai iya yin zuciya. Dariyar da Umar Faruk yake ta riƙewa tuntuni ce ta suɓuce masa. Ya ringa yi yana ƙarawa. Wani irin mugun kallo Aliyu ya watsa masa haɗe da ƙara tamke fuska, ba shiri ya haɗa dariyar tasa. Dan ya san halin yayan nasa. Murmushi kawai abban nasu yake yana duban kowa ɗai-ɗai. A daidai lokacin da mai gadi Malam Iliya ya danna ƙararrawar falon, inda ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan ta je ƙofar ta buɗe suka gaisa da Malam Iliya. Ya ce, "Hajiya na kusa kuwa?" Ta ce, "I, bari a yi mata magana." Ta koma cikin falon cikin natsuwa ta isa gaban Hajiyar ta ɗan duƙa ta ce, "Hajiya, Malam Iliya ne ke magana." Cike da murmushi ta ce, "To ki ce masa ya shigo." Da sauri ta koma ta gaya masa. Shigowa ya haɗe da doka sallama, ya ɗan duƙa ya gaida su kansa a duƙe. Ya ce, "Hajiya, wata yarinya ce a waje take neman taimako, yarinya ce ƙarama, da alama ɓacewa ta yi, sai kuka take ta yi gwanin ban tausayi, shine na ce bari in gaya maku ko za a iya yin wani abu a kai." Cike da tausayi Hajiyar ta dube su ta ce, "Je ka ka shigo da ita." Da sauri ya miƙe ya fice. Ta kai dubanta kan fuskar Abban wanda shi ma dubanta yake cikin fuskar tausayi. Ta yi masa magana da ido, da sauri ya kawar da fuskarsa yana duban wani waje daban. Sallama Malam Iliya ya katse musu abin da suke, gaba ɗayansu suka kai dubansu wajen. Wani irin bala'in wari ne ya ɗume falon. Kausar ce, Kausar wacce hawaye da majina ya dame-dame bisa fuskar ta saboda tsabagen kukan da ta sha. A firgice Aliyu da Umar suka miƙe lokaci ɗaya suna toshe hancinsu. Kakarin amai Umar Faruk ya soma, da gudu ya yi hanyar wata 'yar kwana sai ka ce wani ɗan yaro ƙarami. Ido suka bisa da shi dukkansu. Jiki a sanyaye Aliyu ya koma ya zauna. Har yanzu hannunsa ɗaya na nan toshe da hancinsa, fuskar nan tasa tamkar wanda aka aiko wa da mutuwa. Abban ne ya ce, "Shikenan Malam Iliya, je ka abinka." Godiya ya fice yana mai yi masu sai da safe. Tasowa Hajiyar ta yi ta kamo Kausar duk da tsananin warin da ke fita a jikinta. Hakan bai hana ta rungumar ta ba, tana ɗan bubbuga mata bayanta alamar lallashi. Ajiyar zuciya kawai Kausar ke yi saboda kukan da ta sha. Kome in ce take kan sha ko ma in ce take kan sha. Bari baki kawai Aliyu ya buɗe yana bin mahaifiyar tasa da kallo. Abin na bashi mamaki, wannan wani irin tausayi ke da mahaifiyar tasa. Ganin babu mai basa amsa ya sa shi miƙewa tushe da hanci yana faɗin, "Sai da safen ku Abba, ni na tafi." Abban ne kawai ya amsa masa banda mahaifiyar tasa wacce gaba ɗaya hankalinta na kan Kausar. A hankali ta ɗago kan Kausar ta ce, "Ya sunanki?" "Sunana Kausar." "Wow, suna mai daɗi Kausar. Ni kuma sunana Hajiya Nafisa, amma yarana suna kirana da Momi. Ina fata ke ma za ki ringa kirana da hakan." Kai kawai Kausar ta ɗaga tana kallon Momi. Abba ne ya ce, "Yau na ga ikon Allah Nafisa. Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaƙi. Ikon Allah sai kallo." Hararar wasa Momi ta watsa masa haɗe da faɗin, "Kai dai ka sa ido kai kallo, Allah ne ya kawo min ‘ya har cikin gida na. Ni kam Allah ya taya ni riƙo. Wai ke Nafisa wace iri ce ke?
Da ganin yarinya an ce ta ɓace kawai ke ba kya tunanin a nemo inda iyayenta suke a haɗa su da ‘yarsu, kawai sai ki ce wani wai kin yi ‘ya. Ina kika taɓa ganin an yi haka? A ɗan zafafe yake magana, haba abban su, wai me yasa kake haka ne? Yayi ƙwafa kawai ya nufi hanyar zuwa ɗakin sa abinsa. Ido kawai Momi ta bisa da shi har ya ɓace wa ganinta. A hankali ta maido ruwanta kan Kausar, wacce ita ma ta bi abban da ido duk da bata fahimci abin da yake faɗa ba, saboda gaba ɗaya maganganun da suke yi da Turanci suke yi, ita kuwa Kausar ba ji take ba balle ta fahimta. Momi ta jawo hannunta ta nufi ɗakinta da ita. Alhaji Muhammad Sadiq Kurfi, shahararren ɗan siyasan nan wanda a halin yanzu shine mataimakin gwamnan Katsina, mutumin kirki ne wanda duk tarin dukiyarsa bai sa ya zama mai girman kai ba, yana da tsananin tausayin talaka kuma sam bai yarda da cuta ba, yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ba a tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Mutum ne mai imani da tsoron Allah, kowa yabonsa yake yi, shi yasa a koda yaushe ƙofar gidansa ba a raba shi da jama'a 'yan neman taimako. Yana da matar aurensa guda ɗaya tal wacce ta zame mashi uwar 'ya'yansa maza guda biyu, wato Umar Faruk da kuma Aliyu Gadanga ƙusar yaƙi. Matarsa Nafisa mutuniyar kirki ce wacce saboda tsananin tausayinta da kuma kyautatawa 'yan uwan mijinta nata yasa suke bala'in ƙaunarta tamkar su lashe ta. Shi yasa mijin nata yake alfahari da ita a koda yaushe. Mace ce jaruma ƙwarai da gaske wacce ilimin boko da na addini ya gama ratsa ta. Justice Nafisa Umar Aliyu kenan, mata a gidan Alhaji Muhammad Sadiq Kurfi. Aliyu Haidar. Aliyu Haidar yaro ne matashi ɗan kimanin shekara 31, ɗan ƙwalisa, mai cike da kyau da taƙama. Aliyu Haidar kyakkyawan matashi ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya kasance cikakken likita ne mai zaman kansa wanda al'ummar Katsina ke taƙama da shi da ji da shi. Yana da natsuwa sosai, gashi miskili wanda sam magana ma wuya take masa. Shi yasa wanda bai fahimce shi ba zai ce girman kai ne da shi, sai dai sam ba haka abin yake ba. Aliyu Haidar sam baya son raini ko kaɗan, ya tsani a raina sa. Gashi da zafin zuciya, abu kaɗan ke ƙullar da shi. Idan ransa ya ɓaci za ka ga jikinsa har rawa yake, muryarsa na sarƙewa. Aliyu Haidar ya shaƙu da mahaifiyarsa matuƙar shaƙuwa, tana ji da shi tamkar tsoka ɗaya a miya. Faɗin kyawun Aliyu Haidar tamkar ɓata ma kai lokaci ne, ya haɗu har ya ma gaji da haɗuwa. Watan shi 4 kenan da yin aure, amma ko da yaushe a gidansu yake cin abinci sau uku a rana. Ko me yasa haka? To ni ma dai jikanyan Sodangi ban sani ba, mu dai je zuwa. Umar Faruk yaro ne matashi, shi ma ɗan kimanin shekara 29, mai jini a jika, yana da harguwa ƙwarai da gaske, sai dai mutum ne mai fara'a sosai. Ko da yaushe ka kalli fuskarsa za ka same shi a sake yana murmushi mai ƙara ma fuskar tasa kyau. Kama yake da mahaifinsa sosai tamkar kwabo da kwabo, inda Aliyu kuma ke kama da mahaifiyarsa tamkar an tsaga kara. Umar Faruk na da kyau sosai shi ma daidai shi, shi kuma ya fi shaƙuwa da mahaifin nasu sosai, cikakken lauya ne mai zaman kansa. Rigimammen abbansa kenan, Barista Umar Faruk Muhammad Kurfi kenan. To yanzu kuma labarin zai ci gaba insha Allah, ku dai ku ci gaba da bibiyar 'yar mutan Sodangi. Hannun Kausar Momi ta kama har zuwa ɗakin ta, ta dube ta tace, "Kausar, ga toilet nan, ki tsaya ki wanka." Kallon ta Kausar ta yi, ƙwaƙwalwarta na nanata mata kalmar toilet da Momi ta ambata. Ajiyar zuciya ta yi ta kuma tuna kalmar wanka da Momi ta ambata, kawai sai zuciyarta ta faɗa mata ai ƙila banɗaki shine toilet, ma'ana kewaye. Hanyar da Momi ta nuna mata da hannu ta nufa kai tsaye, jiki a sanyaye ta buɗe ƙofar toilet ɗin tamkar wacce za a ce wa ke ta arta a guje. Ƙofar ta turo a hankali ta jingina da ƙofar tana ƙare ma toilet ɗin kallo. Momi da ke zaune zaman jiran fitowar ɗiyar tata daga wanka ta ji shirin yayi yawa. Tsawon minti 30 kuma bata ji ƙarar ruwa ba alamar wanka. Hakan ya sa ta miƙe tsaye ta nufi hanyar toilet ɗin ta ƙwanƙwasa. A hankali ta ce, "Kausar, ban ji alamar kin fara wankan ba har yanzu. Ko in shigo in taimaka maki ne?" Da ɗan ƙarfinta ta ce, "Hajiya, na rasa yadda zan yi in kunna ruwan ne, asali ma ban san inda zan tsaya in yi wankan ba." Da sauri Momi ta tura ta kutsa kai ciki, tsaye ta tadda ta sai raba ido take yi. Dariya kubcewa Momi ta shiga yi ba ƙaƙƙautawa don ganin yadda Kausar ke ta raba ido tamkar wacce ta yi ƙarya. Cikin dabara da sanin ya kamata Momi ta shiga gwada mata yadda ake amfani da komai tare da wanke mata gashin kanta tas. Nan da nan ta fito ta yi tas da ita, bakin nan nata mai kyau da sheƙi ya daɗa fitowa sai haskawa take ta yi. Momi ta yi murmushi ta kamo ta suka fito. Wani haɗaɗɗen man shafawa mai bala'in ƙamshi Momi ta miƙo mata. Ta ce, "Shafa wannan, bari in dubo maki 'yar riga ki saka zuwa gobe tunda yanzu dare ya riga ya yi. Kuma kin ga yarana duka maza ne manya, bani da kayan 'yar budurwa." Wata rigar bacci ta ciro mata mai bala'in kyau da alama nata ne, domin kuwa sanda Kausar ta saka har ƙasa ya kai mata, gashi ya mata faɗi da yawa.
Murmushi Momi ta kuma yi a karo na biyu ta ce, "Wow ‘'yata, kin yi kyau sosai, mu je ki ci abinci ko?" Ta kamo hannunta suka fice zuwa dining room. Abinci mai rai da lafiya ta zuba mata ta aje mata a gabanta. Kausar duk da ƙarancin shekarunta hakan bai hana ta mamaki ba. Wannan wace irin mace ce mai kirki haka? Tambayar da take ta yi wa kanta kenan har sai da Momi ta kuma furta, "Ci mana, ci mana Kausar, kina ta kallon abincin, ko bai yi maki ba ne in zuba maki wani?" Da sauri Kausar ta fara kai loma ba ƙaƙƙautawa, sai da ta yi ƙat sannan ta kora da lemu. Ta ce, "Momi na ƙoshi." Ɗakin suka koma inda Momi ta umarce ta da ta hau gado ta kwanta, ita za ta side ɗin abbansu. "To Momi, sai kin dawo." Murmushi Momi ta kuma yi ta fice ta turo mata ƙofar. Bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji an turo ƙofar an shigo, kuma bata ji alamar tafiya ba. Da sauri ta buɗe idonta, ido huɗu suka yi da Faruk, Umar Faruk yana tsaye yana ƙare mata kallo. A hankali ta ce, "Ina wuni yaya?" Kallon ta ya kuma ya ce, "Ina Momi?" Ba tare da ya amsa gaisuwar tata ba. Ta ce, "Tana wajen abban ku," ta ce. Baki ya taɓe sannan ya ce, "Ban san ki ba, daga ina kika zo?" Daidai lokacin Momi ta iso ƙofar ta ce, "To malam, matsa min in wuce ko?" Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin yana faɗin, "Momi, ina kika samo yarinya black beauty haka? Ban taɓa ganin baƙin mutum mai kyau ba sai yau Allah Momi." Duka ta kai masa ya fice da gudu yana faɗin, "Sai da safe to, tunda yau kin yi baƙuwa kora ta ma kike yi." Gaba ɗayansu sun hallara bisa dining table don gudanar da kalacin safe. Kowannensu ka dubi fuskarsa wasai take ɗauke da murmushi mai ban sha'awa. Suna ta auna ma cikinsu daddaɗan girkin Momi, wacce sam bata yarda 'yan aiki su yi mata girkin da mijinta zai ci ba. A cewarta hakan ba burgewa ba ne mijinta ba zai iya cin kowane kwamacala ba, shi yasa a kullum take ɓata lokacinta wajen shirya masa haɗaɗɗun girki fiye da kala uku don kawai ta faranta masa rai. Aliyu ne ya sallama ya shigo, fuskar nan tasa a haɗe tamkar hadari, ya duƙa har ƙasa ya gaida iyayen nasa kafin ya ja ɗaya daga cikin kujerun ya zauna yana wani yatsuna fuska. Umar Faruk ne ya danne dariyar da ke cinsa ya ce, "Yaya Haidar, ina kwana? Ya madam?" Asukwane ya dube sa a kaikaice tamkar ba zai tanka ba, sai kuma ya ce, "Lafiya?" tamkar wani mai ciwon baki. Kausar da ke ta kai loma abinta ba ƙaƙƙautawa ta dube sa ita ma ta ce, "Yaya Ali, ina kwana?" Da sauri ya ɗago kansa ya kalle ta, sai kuma ya maida kansa wani gefe tamkar ba da shi ta yi ba. Da sauri ta kuma furta, "Yaya Ali, ina kwana, ya madam?" "Dalla malama, wa ya ce maki haka ake gaya min? Idan baki iya faɗin sunan ba, dole ne sai kin gaishe ni?" A sanyaye ta ce, "To Alin madam, ka yi haƙuri, ai ni ban san ya asalin sunan naka ba ne." Wani mugun tsaki saki ya jawo plate ya shiga lodin abincinsa. Dariya Umar Faruk ya saki har da duƙawa ƙasa riƙe da cikinsa, hawaye sai zuba suke yi, amma bai fasa dariyar ba. Momi sai ta daka mai tsawa. Ganin Haidar ɗin ya miƙe tsaye ta ce, "Kai Umar Faruk, me haka? Me aka yi da kake irin wannan dariyar kamar wani zararre?" Nan da nan ya haɗa dariyarsa, amma duk da haka fuskarsa na ɗauke da murmushi, alamar dariyar bata ishe shi ba. Kwafa Aliyu ya yi kafin ya koma ya zauna. Momi ta dubi Kausar fuskar ta ɗauke da murmushi. Dan ita ma abin ya matuƙar bata dariya, kawai dannewa ta yi don kar ran Gadanga ya fi haka ɓaci. Ta ce, "Kausar, sunan shi Yaya Aliyu daga yau, kin ji? Baya so ana ce masa Ali, kin ji? Kakarsa ce kawai ke gaya masa Ali, ita ma rikici sosai suke yi, in kin ji ko?" Da sauri Kausar ta ce, "Na ji Momi, insha Allah zan kiyaye. Yaya Aliyu, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ka ji Yaya Haidar?" Hararanta kawai yayi ya ci gaba da cin abincinsa. Abba da bai tofa ba tuntuni ya ce, "Wai kai Haidar, ba jiyan nan na ji momin kuna yi maka faɗan cin abinci a gidan nan ba?" Ya faɗa tare da dubansa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ko kuwa kana aza da wasa ake maka ne? To wannan shine na ƙarshe, ban so in ƙara ganin ka a gidan nan da sunan ka zo cin abinci. Kana ji na ko?" A sanye ya ce, "Na ji Abba, amma me?" Ba na so in ji komi daga gare ka, kawai umarni nake baka kuma dole ka bi. Miƙewa yayi ba tare da ya ce komi ba yana ƙoƙarin ficewa. Momi ta ce, "Au, fushi kai kenan? Za ka bar abincin ka fice?" Fuska a ɗaure ya ce, "A'a, na ƙoshi ne, sai an jima ku." Ya fice abinsa, dukkansu suka bi shi da ido. Bayan sun gama karyawa ne Abba ya tara su gaba ɗayansu a falonsa, inda ya nemi da Kausar ta ba su tarihinta ko Allah ya sa su gane inda iyayenta suke domin su maida ta. Duk da ƙarancin shekarun Kausar, hakan bai sa ta kasa ba su labarinta ba kamar yadda su suka buƙata. Babu abin da ta rage sai dai wanda bata sani ba. Amma dukkan abin da take iya tunowa sai da ta faɗi masu tas. Nan fa hankalinsu ya yi bala'in tashi, musamman Momi wacce tuni ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Shi kansa Umar Faruk tuni yanayin fuskarsa ta canza zuwa kalar tausayi. Abban kuwa da yake mai dakakkiyar zuciya ne, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Abba ya dubi Kausar bacin.
ta ƙara maganar ta ya ce, Kausar, ki kwantar da hankalinki, Allah ne ya haɗa mu da ke, kuma da izinin Allah za mu riƙe ki da gaskiya da amana tamkar mu muka haife ki. Ina so ki zauna da mu tsakaninki da Allah, ke ma kuma ki ɗauke mu a matsayin iyayenki. Insha Allah za ki yi alfahari da mu. Ga yayyenki nan, ya nuna Umar Faruk, ki riƙe su ‘yan uwa ko bayan ba ranmu. Na san za su kula da ke. Momi ta amshe maganar da faɗin, Kausar, ki gode wa Allah da ya haɗa mu da ke, domin kuwa za mu zauna da ke ne tamkar yadda muke zaune da 'ya'yanmu. Kuma ina so ki kasance mai ladabi da biyayya, kin ji ko Kausar? Hawaye cike a fuskar Kausar ta ce, to Momi, na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya muku buƙatocinku na alkhairi. Gaba ɗayansu suka amsa da amin ya rabbi. Kwanaki sun ja, rayuwa ta ci gaba. A yanzu Kausar na da shekara 16 inda take JS3 saboda promoting da aka mata kowa na son ta. Yau ta kama Saturday, kowa na gida, babu school babu work. Umar Faruk da Kausar suna garden a field suna buga basketball don yana bala'in ji da Kausar kamar ƙanwarsa ta jini, ita ma haka take son sa. Kausar na sanye cikin mini short skirt na sport wears da rigan shi mai short hannu, ƙirjinta a cike suke tam tamkar za su yage rigar kasancewarta mai cikar gaɓa. Blue colour ta sa, blue facing cap ya fito da jelar gashinta wanda yanzu ya kusa kaiwa gadon bayanta. Da whistle a bakinta ta ɗaura fararen canvas sai tsalle take yi. Ball ɗin ne ya fita daga field. Umar Faruk ya ce, Kausar, je ki ɗauko mana. Aiko da gudu ta bi ƙwallon, ta durƙusa za ta ɗau ƙwallon, har ta kai hannu sai ta ga wani kyakkyawan ƙafa da ke sanye cikin black cover ya ɗaura a kan ball ɗin. A tsiwace ta miƙe ba tare da ta kalli fuskan ba ta ce, me haka zaka take mana ball? Tana turo wannan ƙaramin bakin nata ta yi raurau da ido. Ta ce, give me the ball, we are playing basketball. Ya Umar said I shall bring the ball for him. Duk maganan bata kalli fuskan ba. Ganin an ƙi ɗaga ball ɗin ya sa iya ƙarfinta ta daddage ta tura ƙafan, amma gezau ƙafan bai yi ba. Sa bakinta ta yi a gwiwar ƙafar ta gantsara cizo, nan ma bai yi ba. Dukan ƙafan ta fara sosai tana kuka tana cewa, ya Umar, someone is trying to steal our ball. Jin muryarta ya sa Umar Faruk zuwa wurin da gudu, amma ganin wanda take duka ya sa shi tsayawa cak ba tare da ya motsa ba. Wata irin natsuwa ta shige shi kamar ba shi ba. Tsawon lokaci sannan ya yi ƙarfin halin ƙarasawa, da sauri ya ɗaga ta, ta fashe da kuka ta fizge kanta ta koma kan mutumin ta tura shi. Wani gigitaccen mari ta ji a fuskarta. Pau! Tas! Ta sandara ihu. Aliyu ya ƙara falla mata wani kyakkyawan mari, ta faɗi a ƙasa. Belt ɗin jikin shi ya ciro ya fara lafta mata. Ya ce, ba ki da tarbiyya abi? Kin raina na gaba da ke? I'm back, zan gyara ku duka. I'm back, zan gyara ku duka. Sai a lokacin ta kalli fuskan shi ta gane yayan Aliyu ne wanda tsawon shekara 2 baya ƙasar shi da matarsa Ummi Aisha. Cikin kuka ta ce, Yaya Aliyu, Yaya, I'm sorry, ba zan ƙara ba, please forgive me. Bai ma bi ta kanta ba sai da ya zane ta sosai tas sai ihu take. Ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, hold your lips. Idan na ƙara jin ko da tarin ki ne sai na saɓa miki. Da sauri ta riƙe bakinta tana haɗiye kukan. Ya maida belt ɗin shi da yatsa ya nuna Umar Faruk ya ce, zo nan kai ma. Meye dalilin ka na wasa da mace da irin shigan nan? Ya yi zuru-zuru da ido. Baka san kai ya kamata ka gyara ta ba? Baka ta fara girma ba? For God's sake, what is wrong with you?
For God's sake, what is wrong with you? Kai da nake kallon mai hankali, kai ya kamata kai coaching ɗinta. Baka san har yanzu yarinya bace, bata san komi ba? Iye, ita baka san mace bace ba ne da kake koya mata abubuwan maza ba? From today na baka last warning, ko ka gyara ko na saɓa maka. Ya ce, Yaya Aliyu, ka yi haƙuri, ba za mu ƙara ba. Ita ma Kausar ta sake bashi haƙuri duk da tana inda take jikinta na rawa ta riƙe bakin nata gam, hawaye na zuba. Ya daka mata tsawa, miƙe ki wuce cikin gida mara ji kawai. Ta miƙe jikinta na rawa. Ya ce, cire hannun from your lips. Da sauri ta cire ta wuce cikin gida. Tana zuwa da gudu ta faɗa jikin Mommy da ke falo ta fashe da kuka sosai. Mommy a ruɗe ta ce, mai Kausar, menene, me yasa ki kuka haka? Wa ya taɓa ki? Ta ƙara shigewa cikin Mommy tare da ɗaura kanta kan hannun Mommy ta ce, Mommy, yaya. Sallamar da ta ji ya sa ta kama bakinta da sauri jikinta na rawa.
Aliyu ya ɓalla mata harara ya ce, "Sauka a jikin Momi." Da sauri ta sauka tana hawaye tana riƙe lips ɗinta. Hararanta ya ƙara yi, "Wuce ki bamu guri." Da sauri ta juya har tana ƙoƙarin faɗuwa ta bar wurin. Momi ta juyo ranta a ɗan ɓace ta ce, "Aliyu, me yasa zaka dake ta haka? Baka san yarinya bace? Bana son na ma faɗa a gabanta ne dan kai yaya ne, amma kar ka ƙara dukanta haka, ban so." Ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, ba ta da kunya ne." Momi ta ce, "Yanzu gashi ai ka sa tana tsoron ka, zaka hana min ya walwala." Ya yi murmushi ya dawo kusa da ita ya kwanta akan cinyarta ya ce, "Momi, ai gwara ta dinga tsoro na." Momi za ta yi magana ya shagwaɓe ya ce, "I miss you, Mom." Haka nan yanzu kin fi son Kausar kan mu haba. Haka nan yanzu kin fi son Kausar kan mu haba Mom. Yau fa na dawo har kin fara min faɗa kan ita. Mom ta ce, "Ba na son kana.